Assalamu alaikum. A ƙasar Burundi masu zanga-zanga sun koma kan tituna don nuna rashin amincewarsu ga yunkurin shugaba Pierre Nkurunziza na neman tsaya a takara na wa'adi na uku. A can Koriya ta Kudu, sakaratar harkokin wajen Amurka John Kerry ya kira ga ƙarfafa ƙawacen sojojin Amurka a wani yunkurin da kila take-taken Pyongyang na tsokanar fada da take-taken hankali. Bari mu je ƙasar Belgium, inda ƙungiyar EU za ta fara ayyukan soja a cikin teku don hana ƙaurarawa 'yan gudun hijira, yayin da 'yan gudun hijira da suka mutu sun kai 2,000. Bari mu leƙa ƙasar Georgia a can Turai, inda wasu sojoji 600 na Amurka da dakarun Georgia suka yi rawar dajin haɗin gwiwa. A ƙarshe, a ƙasar Macedonia, 'yan adawa da gwamnati sun kafa sansanin harabar majalisar dokokin ƙasar, a yayin da ƙungiyar NATO ta yi kashedin kauya cewa ƙarin ɓarkewa tarzoma. Salamu alaikum.